Barista, wani abu da yake faruwa a yanzu arewacin Najeriya, ana ganin mawaƙi Rarara kamar ya yi wata waƙa shagube da zambo zuwa ga shehin malami Pantami. Ya kake ganin yadda abun ake ganin ya fara lalacewa har kai idan malami ya shiga harkar siyasa ko mawaƙi yana dama ya mashi irin wannan, ya kira shi irin kamar da mashayi ko ɓarawo haka ko wani abun da ake ganin kamar bai dace ba?
Don haka Rarara abin da ya bai kyau ba, saboda zamani ya canja. Kuma shi da Ali Pantami, ka san abokai ne ko baka sani ba?
To a fayyace mana.
Su abokai ne. Tare suke. Kamin wannan abin ya faru, wallahi tare suke. Runguman juna ma suke in suka haɗu. Ka gane ko? Abin da ya ɓata ma Rarara, kuma shi akan APC ba abin da ba zai ba. Saboda kuɗin da ke ciki. Ka san ita ce jam'iyyar da take da abin hannu. So, to Rarara a tunanin shi me zai sa Shehu Pantami ya bar jam'iyyar APC kuma ya shiga wata jam'iyya da yake ganin kamar watakila in aka kara za ta kada APC? To ɓacin ran shi kenan, ba wani abu bane. To maimakon ya ji kunyan abin da ke tsakaninsu, ya yi abin da Bahaushe ke kira bajinta ko karimci. Ka gane ko? Sai kawai ya gwammaci abin da ke hannun shi na abin da aka bashi, ya shafa ma fuskarsa toka, ya yi wannan ɓatancin. Ba alheri ciki. Da zai yi ƙoƙari ya gyara kalamansa, ko ba daga kan Shehu Pantami ba, ya gyara kalamansa, ya tsaftace su, kada ya zagi kowa, wallahi bai hana shi ya samu abin da Allah ya kaddara zai samu. Ka gane ko? Akwai abin da zan ƙara kaɗan. Shi wannan waƙan da ya yi, a dukanmu mun alakanta abin da Pantami, saboda misalan da aka yi a ciki.
Siffata, ya siffanta shi da abin.
Ka gane ko? To wannan abin da Rarara yi shine ake kira a jifa a kasuwa ake cewa ko?
Ko ya zagi a kasuwa.
Zagi a kasuwa. Ka san in kai zagi a kasuwa, wanda ka yi da shi, shi zai fahimci cewar lallai da shi kake. Amma a zahiri ba zai iya tabbatar da cewar da shi ake ba. To shine irin wannan abin da Rarara ya yi. Ya yi magana a kan Pantami, an siffanta da shi, kowa ma ya yarda da Pantami ne, ko shi ma Pantamin ya yarda cewar da shi aka yi. To amma matsalar ita ce bai kama suna ba. To a doka watakila ko da za a yi ƙararsa, zai zama abu ne mawuyaci a tabbatar. Ka gane ko? Saboda kwatance ya yi wanda ya kama da Shehu Pantami. Ka gane ko? Amma a zahiri a ranmu mun san da shi ya yi. Ka gane ko? To yadda tsarin yake kenan.
To ya kake ganin shi tasirin malam, yadda ake ganin shi shehin malami, ba inda a duniya ba inda ba a san shi ba, abin da ya shafi ayyukan a ce Saudiya ya yi aiki ɓangaren abin da ya shafi addini, abin da ya shafi ayyukan boko, irin ana ganin ya je kamar Ingila, ya je Amerika. To irin waɗannan abubuwan suka fara faruwa da shi, ana ganin kamar kwaɗayin mulki ba ne. Ya kake ganin tasirin nashi shi ba?
To ai ka san shi in ka zagi mutum yanzu, in na zage ka, sai dai mutuntaka, amma bai rage maka komai ba. Ka gane ko? Bai rage maka komai ba. Yanzu muka yi misali da annabinmu, ai an ce shi mahaukaci ne. Ko? Haka Quraysh suka ce, suka ce mawaƙi ne. Ko? Ba sunan da ba su kira shi ba. Ba daraja ya samu ba, ɗaukaka ya samu. Yawancin mutanen da ake tun da kaga an mashi haka nan, to ina tabbatar maka ɗaukaka ce ta zo.
Shi Sheikh Pantami.
Ɗaukaka ce ta zo. Saboda wannan abin da Rarara ya yi, in ya yi da tunanin cewar mutane su kaurace ma jam'iyya ko biyayyar da suke ma Pantami ne, to ina tabbatar maka yanzu dubbanni sun shiga cikin jam'iyyarsa da tafiyarsa a Gombe. Ka san dalili? Saboda ba su yarda ma da wannan ɓatanci da aka yi ba. Ka gani ko? Kuma abin da dama zai kai ga ɓatanci a tsarin al'adarmu ba za a ma taɓa yarda da shi ba. A ce kawai ka zo ka ɓata suna ma mutum ko ka zage shi, bai da kyau. Don haka za ka ga in Allah ya ƙaddara zai zama gwamnan Gombe. A wannan kuma ta dalilin wannan zagin Sai ka ga ya zama gwamnan Gombe.
Maimakon ya samu naƙasu sai ya
Ai in ka lura ba naƙasu a wannan tafiyan nashi. Kuma ya ƙara samun ɗaukaka ne bayan wannan zagi.
Ina magana da aka yi waƙar.
Bayan wannan waƙar ɗaukaka ya samu. Akwai waɗanda na san ba sa son shi. Ka gane? Sun ma ba da shawaran kada ya shiga siyasa. Amma wannan zagin ya sa sun fito sun ce, to yanzu mu 100% a tafiyarsa muke. Ka gani ko? Ya samu ɗaukaka. To amma abin da kawai zan ƙara da shi shine wannan ɗaukakar ya ƙara mai ɗaukaka, kuma wannan ɗaukakar ko za ta iya kai shi ga zama gwamnan Gombe. To ka san in ya zama gwamna abin da zai faru?
A'a.
Abin da zai baka mamaki ko? Su Rarara su za su fara su zuwa su yi waƙa a wurin. Duk da wannan abin da ya yi.
To a iya cewa ce shi kallon da ake mashi cewa kamar irin cika goge baki ne, koko shi mai bashi ne kawai, irin kuda bi mai kayan kwaɗayi ne, irin ba a duba inda ana duba ana cewa tun da ya zagi Muhammadu Buhari ya mai irin wannan waƙoƙin na cewa da malmala ƙasa, ana ganin nan gaba fa zai iya ma Bola Ahmed Tinubu. Ya kake ganin nan hasashen?
To ai ɗazun ne na ce maka game da waɗanda suke zuwa wurin 'yan siyasa, ba wai sun yarda da su ba ne. Su ma 'yan siyasan da sun gane da za su riƙa ayyukan alheri ne ma mutane. Ka gane? Amma saboda su ma a makararru ne kuma ba su da hange, shi yasa za su yi ta ba da kuɗi ga irin waɗannan mutanen da waɗanda ke zuwa maula a gidajensu suna musu yabo. Yanzu ka san wasu 'yan siyasa suna tafiya da kwando waɗanda suke zuga su, in zai fito daga gida sai an mashi kirari. Ka san haka? Akwai su 'yan siyasa, honorable members, ba ma gwamna ba, sai an yi ta kirari, an yi kirari, a kira sunan kakannin shi, kai ka ɗauka sarki ne. Wasu kuma kakannin ma na ƙarya ne, tunda ai yawancinsu ba kowa ba ne. Ka gane? Kamar mutum ne yanzu sarkin wani gari ya kira shi ya mashi sarauta, baban shi bai gaji sarauta ba, sai a kawo tarihin ƙarya. Ka gani? To wannan irin tsari na Rarara ba shi ya fara ba, amma dama halaye ne na ire-irensu. Kaga Muhammadu Buhari, ta dalilinsa Allah ya ɗaukaka ma Rarara. Masu gudu su gudu. Ka manta da waƙar?
Kowa ya sani.
Masu gudu su gudu. Wannan waƙa ce ta ɗaga shi, kuma gwamnoni suka zo suna hannu da shi, gwamnoni suna tura mashi kuɗi, gwamnoni suna gayyatar su su gaisa da shi. Akwai jihohi da yawa da in ya tafi baya dawowa da ƙasa da miliyan 100 na kuɗi. Ka gani ko? Mutumin da wasu sun ci, shi ma ya ce shi almajiri ne, na ji yana faɗi ko? Mutumin da yake almajiri misali, yanzu ka san biloniya ne shi a shekaru nawa? Aikin me yayi? Aikin zagi kawai da ɓatanci. Muhammadu Buhari, inda mutunci da ƙara, mutumin da ya maka wani alheri, Alhaji Anas, so ɗaya, wallahi in mutum ya kaga lift ɗin mota, ni in mutum ya ɗauke ni a mota, kamar yanzu in fito bakin hanya ina jiran mashin, sai mutum ya ɗauko ni a mota, sai ya sauke ni a NDA, ya ce na gode Zubair, Allah shi ƙara zumunci, ni ma in yi godiya. To na rantse ma da Allah ni ba zan iya butulce mashi ba. Kaga dai lift, kuma ka san dai da nake jiran mashin akwai kuɗin mota na aljihu da zan hau in biya, amma ya mani wannan kirki ko? To ina ga mutumin da ya maka hanya har ka zama wani abu a duniya, har aka san ka, me zai sa ka mashi irin wannan?
Babu.
Amma Rarara har press conference ya kira fa ya zagi Muhammadu Buhari. To mutum nawa ya zaga? Kaga ya zagi Shekarau. Shekarau yana gwamna, wani alheri ne bai mashi ba? Ya zagi Kwankwaso. A tafiyar Kwankwasiya wani alheri ne bai samu ba? Ƙarshen ƙarshe ya zagi Ganduje. Ka duba Gandujen da ya riƙe shi kamar ɗan gida, ba abin da ba sa mishi. Ƙarshe ya zage shi. To ka duba, ba ma Bahaushe ba, Rara ya zagi Osinbajo. Shi da Osinbajo ba na tsammani yana jin Hausa. Ka gani ko? Tsohon mataimakin shugaban ƙasar mu, Rara ya zage shi. Ka gani? To mutanen da ya keta ma mutunci suna da yawa. To amma su a tunaninsu irin waɗannan abubuwan Su ne siyasa. Saboda kuma manyan 'yan siyasanmu sun mai da abin haka yake. Don yanzu in kana da ubangida ɗan siyasa, wallahi ko da gwamna ne, ina faɗa maka, in ba gulma za ka kai mashi ba ko, to ba za ka yi kima a idon shi ba. Ka duba mutum yana gwamna amma wai yana jiran ka kawo mashi tsegumi. Mutum yana minista yana tunanin ka kawo mashi tsegumi. Mutum yana sanata, wai shi abin da yake jira ka zo kai shine ka kawo tsegumi. To wannan tseguntawa da ake masu, yaran ba suna ganin abin da ake ba? Suna gani. Don haka in kana harka da 'yan siyasa, in baka gulma, in baka kisa mugunta, in baka kirkiran ƙage, ka ƙago ƙarya ka yaɓa ma ɗan uwanka don ka samu ɗaukaka, to su a wajen 'yan siyasa wannan kamar baka iya siyasa ba. Duk abubuwan nan da suke suna ɗaukowa ne daga wajen 'yan siyasa. To kuma shi yasa kaga ƙasar mu ma ba ta tafiya daidai, saboda waɗanda suke shugabantar mu su ma halayensu kenan. Sai dai mu yi ta roƙon Allah, Allah ya kawo mana sauƙi, ya sa irin su Rarara da magulmata makusantan 'yan siyasa su gane cewar Allah bai yarda da irin waɗannan abubuwan ba, su daina.